Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana maraba da sake haɗuwa cikin wannan fili. A wannan karon insha Allahu za mu tattauna akan sinadarai da suka ɗora ɗanɗano da zaƙin kalaman soyayya tsakanin masoya. Da fatan Allah ya sa wannan bayani ya isa ga masu buƙatarsa kuma ya amfane su, ya amfanar da su. Amin. Abu na farko da za mu fara magana a kan shi shi ne sarrafa murya. Wata babbar ƙa'ida da take ƙara inganci da tasirin kalaman bayyana soyayya tsakanin masoya ita ce yanayi da sigar da kalaman ke fita suke isan kunnen mai sauraron su. Dole ne masoya su rinƙa sarrafa murya wajen bayyana shauƙin ƙaunarsu ga juna. Kowanne kalami da irin sigar muryar da ta fi dacewa da shi. Kaman wannan kalaman nuna so da ƙauna ana furta su ne garwaye da shauƙi, bege cikin bayyanannun kalamomi. Wato sa'in ana iya furta su cikin yanayin waƙe ko a sirrinta da murya ko a naunaya ta don ta yi daɗi da lokaci da kuma yanayi. Sai kuma kalaman tausayawa. Su kalaman tausayawa ana buƙatar tausasa murya wajen furta su, cakuɗa murya kafin a bayyana jimamin abin da ake tausayawa domin sa. Sai kalaman ban haƙuri. To gaskiya wannan wani babban maudu'i ne wanda ya kamata mutane su kula da shi. Za ka ga wani yana son ya ba da haƙuri amma bai iya yadda yake sarrafa kalamai ba. To ana buƙatar nauyayawa su da muryar da tsammani. Ana bayyana su ne da muryar da na sani, nadama da maraicewa. Sai kalaman godiya. A kalaman godiya ana buƙatar ƙawata furucin da farin ciki da jin daɗi abin da ake godewar. Sai kalaman wasa da zauranci ko kuwa sai suka muryarsu da jin daɗi da nishaɗi. Kalaman sha'awa ko dai a sa murya ta yi taushi yayin furucinsu ko a sanya ta ko a sirrinta murya ko a sa murmushi ta yi ƙasa-ƙasa ko a riƙa fitar da kalaman cikin raɗa ko a riƙa fitar da su daidai cikin yanayi na jan hankali. Abin nufi dai ma'aurata su yi ƙoƙari su riƙa karya murya a cikin siga mafi dacewa da lokaci kuma da yanayi. Kalaman sha'awa ba lallai sai sun yi ma'ana ba, wato sa'in yana iya cakuɗa wasu kalamomin a fitar da su da wani irin ƙarin muryar sha'awa wanda zai sa su yi tasiri sosai. Kalaman neman alfarma, to su gaskiya su kuma wannan a wajen kalaman neman alfarma sai a gauraya su da muryan kwantar da kai da maraicewa. To sai mu shiga ɓangare na biyu, sarrafa jiki. Sarrafa jiki, wannan sarrafa yanayin jiki ya dace da kalaman ƙaunar da ake bayyanarwa. Shi ma yana matuƙar ƙara fa'ida da tasirin kalaman bayyana soyayya tsakanin masoya. Kowanne kalami, kowanne ƙarin murya akwai irin yanayin lauya jiki da ya fi dacewa da shi. Fuska ita ce madubin zuciya, duk abin da mutum ke ciki za ka iya fahimtar hakan daga yanayin da fuskarsa ta alamantar. Don haka sai masoya su riƙa kiyaye irin saƙon da fuskar ke bayyanawa lokacin da suke kalaman soyayya. To shi ma a ƙarƙashin shi dai akwai kamar haka: lokacin furta kalamai. A lokacin furta kalamai nuna so da ƙauna sai masoya su zannace fuskarsu da laukanin so da lakanin ƙauna ta hanyar maraicewa da kallon juna cikin ƙwayar ido da sa ƙwayar ido ta yi narai-narai da shauƙin soyayya. A wajen bayyanar da sha'awa shi ma yana son a marailaita fuska a cikin Hayaƙin sha'awa tare da laulaye wasu ɓangarorin jiki yadda za su fita da ma'anar cikin kalaman da ake furtawa. Misali na reretar da ido cikin ruwan sha'awa da juyawa ƙwayar idon, da sarrafa girar ido, da yin gamtse a cikin yanayin shagwaɓa ko cikin yanayin tsiwa. Amma fa tsiwar ta wasa, kar wani ya ji an ce tsiwa kuma ya zaci wani abu, a'a, tsiwar na cikin wasa. Sai murguɗa baki, ɗaga gira yayin tafiya, ya tsinana yatsun hannu ko na jiki ko duka, yanga, kisa da kisisina da sauran abubuwa makamantan haka. A wajen nuna godiya da jin daɗi, dole ne ma'aurata su barbaɗa garin farin ciki da jin daɗi a fuskansu. Sai kuma wajen nuna tausayawa, sai ma'aurata su jiƙe fuskarsu da jimami da shauƙin tausayi da sauran ire-iren yanayin sarrafa jiki da ya dace da kalamomin yanayi da kuma buƙata. To, masha Allah, a kar mu tsawaita, insha Allahu a yau nan za mu tsaya. Sai ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun ɗaura sabon bidiyon mu na gaba. Wannan za mu dasa ayar yau, wannan ita zai kasance kamar kashi na ɗaya kenan. A sannan kuma a wani abu babban mai muhimmanci, kada ku manta da like, sannan kuma ku aje muna ra'ayinku a wannan comment box. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba inda za mu tashi hirar kyautata soyayya. Sai mun haɗu a darasin mu na gaba. Na gode da ziyartar wannan channel ɗin namu.